نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 67 a cikin karatun wannan littafi na Zadul Mustaqni, 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447, wanda ya dace da 17 ga watan Septemba shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka, kuma a wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Najeriya, wanda muna cikin sifatu sala, bayani akan sifofin sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama da hukunce-hukunce. Muna bayani akan arkanus sala, rukunan sallah waɗanda ba mu kammala su ba. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a satin da ya wuce, shine rukuni na farko da malam ya ce alƙiyam. Alƙiyam. Za mu yi magana yau insha Allah akan hukuncin tsayuwa a sallah, tsayuwa a sallah, alƙiyam kenan, da hukunce-hukunce da matsalolin da suke da alaƙa da tsayuwa a cikin sallah din. Na farko dai, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan a yi sallah a tsaye. Asalin sallah a tsaye ake yin ta. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya wanda ku imani idan kun tashi zuwa sallah. Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku miƙe. Qumtum tsayuwa, wa qumu ku tashi. Umarni ne Allah ya yi in za a yi sallah a tashi, ana yin sallah a tsaye, qanitina sakitina, ai shiru kada ai magana. Manzo Allah ya ce idza aqamta ko idza qumta ila salati fakabbir, hadisin musiu salati. Idan ka tashi yin sallah to kai kabbara, ka miƙe, shine iqamta ila salati ko qumta ila salati fakabbir. Waɗannan nassoshi ne da suke nuna mana wato wajibcin a yi sallah a tsaye. Asalin sallah a tsaye ake yin ta, ba a zaune ba, ba a kishin gida ba, ba a kwance ba. Da haka shi yasa ake so a tashi a yi sallah a tsaye. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani sauƙi, mun karanta shi, salatul qa'idi ala nisfi min salatul qa'im. Sallar mutumin da yake a zaune tana da rabin ladan wato sallar wanda ya yi ta a tsaye. Wannan hadisin yana magana ne akan sallar nafila. Tunda kaga ai an kawo aya, an kawo hadisi ko hadisai da suke magana akan wajibcin ayi sallah a tsaye. To ya za mu yi da wannan hadisin da ya ce wanda ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya a tsaye? Ai wani zai iya ce, a to kenan tunda akwai rabin lada ni bari ne a zaune. To sai ka ce a'a, wannan hadisin yana magana ne akan sallan nafila. Maganar kana da rabin ladan mai yin sallah a tsaye in a nafila ne, ita nafila wato ana iya yin ta a zaune. Shi yasa malamai suka ba da ka'ida cewa ya juzu fil nafli ma la ya juzu fil fardi. Ana iya samun wani abin da ya halatta a yi shi a nafila kuma amma a farilla bai ainihin wato halatta ba. Kamar misali, idan mutum yana tafiya, ya halatta in yana tafiya ya sallan nafila akan dabba, akan wannan bijimi, ko in ana hawa ko wannan doki ko raƙumi. Malamai suka yi ƙiyasin abin hawa. Duk wanda yake kan abin hawa kuma yana cikin tafiya, dole yana cikin tafiya, ba wai haka kawai mutum ya hau motar sai kama sallar nafila ba misali, ko kuma ya hau wannan ɗinsa yana zaune a gida. A'a, idan mutum yana kan tafiya.
Kenan in mutum matafiyi ne yana iya yi ta nafilfili akan abun hawansa, wannan ya halatta. To amma shi ma sai ya fara fuskantar alƙibla da dabbar. Kamar mutum zai sallah akan raƙumi a zaune, sallan nafila. In farilla ne sai ka sauko ƙasa ka yi ta, don ana so ka yi ta a tsaye. To amma nafila ne, to sai ka juyar da dabbar sai ta kalli gabar. Idan ta kalli gabar sai kai kabbara. An fahimci wannan? To in mota ne ma haka, in ma mashin ne ma haka, in za ka fara sai ka sa ta kalli gabar sai kuma ka fara yin sallah, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To wasu malaman suka ce wai wannan hadisin salatul qa'idi ala nisfi min salatul qa'imi, wai suna magana ne, yana magana ne akan mai uzuri. Kenan mai uzuri zai yi sallah a zaune. To wannan maganar ba ta da ƙarfi kuma magana ce mai rauni. In dai a fassara wannan hadisin a matsayin yana magana ne akan mai uzuri, magana ce da'ifiya. Akwai dalilin sallar mai uzuri a zaune, za mu zo mu tattauna akai. Amma wannan hadisin kurin yana magana ne akan mai sallan ainihin wato a nafila ne, kuma an ba shi dama ya yi a sallah ainihin wato a zaune. Tayyib. A nan gurin abin da za mu ɗauka shine waɗannan nasoshi sun nuna mana cewa matuƙar mutum yana da iko to lalle ya yi sallah a tsaye. Yanzu muna magana ne akan rukunin sallah na alƙiyamu, lalle a yi sallah a tsaye. Idan kuma yana da uzuri ba zai iya ba fa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To wata aya kuma ta ba shi dama. Allah baya ɗora wa rai wani abu sai abin da ita ran za ta iya, cikin suratul Baqara. Da kuma fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah iya daidai gwargwado yadda za ku iya yi. Don haka wanda bai zai iya ba a yayi sallah a tsaye, to wannan ma'azur ne, yana da uzuri. Yanzu mun fara gangarowa. Mai iko mai dama dole yayi sallah a tsaye. Amma wanda ba yi da damar ya iya tsayawa yayi sallah a tsaye, to ma'azur ne, wato zai iya, yana da uzuri, zai iya sallarsa a zaune. Mai littafin nan ya nuna mana cewa ɗaya daga cikin rukunan sallah shine a sallah a tsaye, shi yasa ya ce alƙiyam. Kenan duk wanda bai yi sallah a tsaye ba kuma yana da ikon ya yi sallah a tsaye ya yi ta a zaune, to bai da sallah. Dan duk wanda ya jefar da rukuni bai da sallah. In sani ko kuna ganewa. Duk wanda ya jefar da rukuni to bai da sallah. Ka sani sallar farilla matuƙar kana da ikon ka yi ta a tsaye ka yi ta a zaune, to baka da sallah. Saboda rukuni ne. Idan rukuni ya faɗi to ibada ta faɗi. To menene dabit, menene dokar cewa kai sallah a tsaye? Me ma'anar tsayuwa? Ya ake ganewa ne a tsaye yake? Ganewa ne a tsaye yake shine lallai a ga tafin hannunsa kar su taɓa gwiwowinsa. Duk wanda yana tsaye kuma tafin hannunsa suka kai gwiwowinsa, to ba sunansa tsaye ba, sunansa mai sunkuyo ko mai rukuyi. Ina mic ɗin nan? Yanzu kun ga ina tsaye a haka, haka ne? Kun ga hannuna nan? Ai kun ga hannuna iya cinyoyina yake ko? Yanzu a tsaye nake a haka, ku ɗan matso kaɗan haka. Yanzu a haka a tsaye nake. Menene tsayuwa a shari'a? Kaga hannuna a haka, to tsayuwa kenan. Amma duk wanda wani yanayi ya sa wannan tafin hannun yayyo ƙasa haka, kamar wani ya zo sallah sai ya yi haka, to wannan bai sallah a tsaye ba. Idan mai larura ne bai da lafiya, to wannan kenan yana da larura shi yasa ya yi haka. Amma da sahu zai matse ko wani abu zai matse ya sa mutum ya haka, kaga haka, kaga in na ajiye hannuna suna nan, to wannan ba tsayuwa ba ne. Menene ma'anar alƙiyam a larabci? Shine haka. Duk yanda za a yi, ba wani mai dogon hannun da hannunsa zai kai gwiwa sai dai zuliya dai ne. An gane wannan? Kun fahimci haka?
Kenan duk wanda ya yi wani sunkuyo, wannan tsayuwar farukuni ce. In kana sunkuyawa haka, in sunkuyon har ya kai hannunka zai kai ga in an seta shi zai taɓa me? Zai taɓa gwiwanka, to sallarka ba ta yi ba, ba kuma a tsaye kai ta ba, ka jefar da rukuni. Ɗaya kenan. Kada ka bari tafin hannunka ya taɓa gwiwarka. Da mutum zai sunkuya to bai yi ba. Akwai matsaloli akan tsayuwa kamar haka, bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Mutumin da yake yana masallaci, na faɗa satin da ya wuce amma zan maimaita. Yana zaune a masallaci yayi nafila, aka zo aka yi ƙadiƙamatin sallah, liman ya kabbara sallah, yana yunƙurawa kawai sai ya taso da kabbara, wai saboda kar a fara karatun Fatiha ba shi. Yana taso wa yana kabbara harama, bai miƙe ba, bai yi kabbara harama a tsaye ba. To shi ma wannan ba ta yi ba sallarsa, haka suka faɗa. Duk wanda ya gaggauto ya kabbara harama ba a miƙe yana tsaye ba, kafin ya kammala tsayen tsayuwarsa ba, to lallai takbiratul ihram ɗinsa ba ta yi ba, saboda yana daga cikin sharaɗin yin takbiratul ihrami ka yi ta a tsaye cat. Ba a yin kabbara harama a rabi-rabi, baka gama miƙewa ba, kana zaune ka taso da kabbara, ba a yi, sai ka tsaya cat ka kalli alƙibla, shine kabbara haramanka ta yi, saboda yana cikin sharaɗinta kamar yadda malamai suka yi bayani. Abu na biyu shine wanda yake mai uzuri, almazur kenan, wanda bai da hali. Yanzu zan fara yin magana akan sallar, hukuncin sallar zaune, hukuncin mai yin sallah a zaune, waye shari'a ta ba shi dama ya sallah a zaune. Kuma a zaunen kala-kala ne. A zaune akan kujera, sunan zaman kujera a zaune ne? A'a, a zaune yayi harɗe mutarabbi, ko a zama irin zaman tahiya. Wanne zama ne aka ce a yi a sallah, ko kowane zama ne kawai? Yanzu duk ba kuna zaune kun zaman karatu ba? To wannan zaman shine ake yin sa a sallah ba shi ba ne. An ce a yi sallah a zaune, amma ba yadda kuke zama a makaranta ba. Za mu yi bayanin yadda ake yin sallar zaune a shari'a, irin zaman ma da shari'a ta ce a yi a zaune. Da haka a nan gurin mai uzuri ya halatta ya yi sallarsa a zaune. A zaunen nan ko dai jikinsa yana taɓa ƙasa, ko kuma yana zama akan abu mai tudu kamar kujera ko kamar gado ko kuma wani abu dai da ake zama a kai ko wani itace. To amma wannan zaman malamai sun yi bayani cewa mai sallah a zaune ba a ɗauke masa yin kabbarar harama a tsaye ba, saboda shi a zaune yake sallah, matuƙar zai iya miƙewa wannan seconds ɗin da ake yin kabbarar harama ya yi ta a tsaye. Dole sai ya yi kabbarar harama yana tsaye, tunda yana da ikon ya yi saƙon kaza na yin kabbarar haraman nan a tsaye. Kar ku manta, kabbarar haraman rukuni ne, tsayuwa domin kabbarar haraman shi ma mai rukuni ne. To tunda aka baka dama kai sallah a zaune, tsayuwar karatun fatihan ne aka sauƙaƙa maka ka yi a zaune karatun fatihar ka a zaune, amma ba tsayuwar kabbara harama ce aka sauƙaƙa maka ba. Matuƙar kana da ɗan sauran lafiya da ikon da za ka iya yin kabbarar harama a tsaye. Yanzu duka duka saƙon nawa ne yin kabbarar harama a tsaye? Duka duka. Allahu akbar, shikenan fa sai ka zauna. Amma mutumin da ya zo da ƙafarsa ya tako a masallaci, In aka fita nan zai iya yin minti 20 yana hira a waje fa a tsaye. Ku fahimci karatun nan fa, saboda sallah ibada ce, kada a yi wasa mutum ya je ya walagigitar da sallarsa. Idan a tsayuwar hira ne zai iya minti 30 20 a tsaye ana hira ana tabawa, amma in sallah ya zo sai ɗauko kujera ya zauna. Kaga akwai haɗari. Sai ka kwatanta tsayuwar hiran da kake yi a waje da ƙafar take ɗaukan ka, me yasa ba za ta ɗauke ka ba a minti 15 ɗin da ake yi a sallah? Da haka ita sallah ba a sakaci ko wasa a kai. In ka ga mutum ya zauna ya yi sallah a zaune, to wallahi ba zai iya tsayawa ba ne. Za ka je layin banki, za ka je layin asibiti, za ka je layin ka, za ka daɗe a tsaye, amma in ka zo masallaci sai ka zo da kujerarka, kamar yadda suke a ƙasashen Larabawa. Kurin a harami in ka je duk kujeru ne kawai, da mutum ya zo kawai ko nauyi ne da shi ƙato ne kawai sai kaf sai ya zauna a zaune. In nafila ce wannan da sauƙi, amma in farilla ne wallahi babban aiki ne. Da ka zan maimaita, mai sallah a zaune idan zai iya yin kabbarar harama a tsaye, to dole sai ya yi kabbarar harama a tsaye sannan ya zauna. Yanzu misali ina yin sallah ne a zaune a haka, ni ina bin liman ne yan a zaune nake aka ga kujerata, to amma kuma zan iya miƙewa a yi kabbarar harama. To wannan rukuni na tsayuwar kabbarar harama da yin kabbarar harama a tsaye din dole ne ai. To sai in tashi da ayi ƙad qamati salatu da ni, ko ma wataƙila ina ƙad qamati salatin a zaune, amma in na zo kabbarar harama fa sai in miƙe Allahu akbar sai in zauna. To haka yayi. Amma mutum zai iya miƙewa kawai sai ya zauna, an gama ƙad qamati salat, duk mutane suna tsaye, shi ma sai kabbar harama a tsaye haka. To sai dai in bai zai iya tsayawa wannan seconds ɗin ya kabbara harama ba ne, ciwon ya kai ga bai zai iya yin haka ba. Amma fa duk wannan ina muku maganan farilla ne ba nafila ba. Kuna tare da ni? Ko da ba ka yin sallah a zaune, ka gane watakila babanka zai zo yana sallah a zaune, watakila mamanka zai zo za ta zo tana sallah a zaune, watakila wani marar lafiya za ga yana sallah a zaune a asibiti. Ka yi ilimi ka koya masa. Wannan matsalar lallai yana da kyau a yi ƙoƙari a gane ta, a fahimce ta, saboda haɗarin saɓa mata kar mutum ya zo ya rasa sallarsa. Wannan kenan. Zai yi kabbara a tsaye ne, saboda zai iya yin kabbara a tsaye. Amma wanda yake irin mashlul, kamar wanda yake watakila mai shan inna, jikinsa yana rawa, ko kuma ciwon ya yi tsanani da baya ma iya tsayawa sai an tokare shi. Ka san akwai dattawa, akwai masu ciwon da ba zai iya ma tsayawa sai an tokare shi ba. Wannan kawai zai kabbara ne wa huwa jalis, yana zaune. Amma in yaga zai iya tsayawa, ya saka kujerar a bayansa, ya ɗan yi kabbara a tsaye, sannan yana gama kabbara ya zauna, wannan shine yafi, babu laifi insha Allah ta'ala. Dan ka'ida ta fiqihu ta zo mana cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita larura a shari'a ana iyakance ta ne da iya gwargwadonta. Misali, an ce ka ci mushe lokacin kana halin tafiya saboda yunwa kar ta kashe ka. Me ma'anar ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha? Ana iyakance larura da iyakarta. Shari'a ta baka damar ka ci mushe ne kana kan tafiya kawai. Shikenan daga samun mushe ka kama ci ka ji daɗi, kuma har kai yo guzuri ka dawo gida ma ka kawo yara aka kama cin mushen tafiya. A'a, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Amin. Yanzu misali, an baka damar kai sallah a zaune. Iyakacin abin da ba za ka iya ba, jure karatun Fatiha da karatun sura ne ba za ka iya yi a tsaye ba. Amma za ka iya jure kabbara harama a tsaye. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Sai kai kabbara haramanka a tsaye, sannan sai ka zauna. Ina fata ana fahimta. Kuma suka ce ma ubiha lil haja, wannan ma ka'ida ce. Ma ubiha lil haja yuqaddaru bi qadariha. Duk abin da aka halatta maka da haram ne ka yi shi, kamar misali da haram ne ka yi sallah a zaune, Amma ubiha lil haja, an halatta maka yin sallah a zaune saboda buƙata. To zaka tsaya ne iyakacin buƙatar kawai, kakka tsallaka da wani abu. Kana jin yunwa, an ce idan ka zo wucewa a daji ka ga bishiyar mangwaro ko ka ga masara ko ga wani abu, akan ka faɗi ka mutu, kisan kai wannan babban zunubi ne. To amma ɗaukan masaran wani ka ci, wannan kuma zaka kare rayuwarka, to ya halatta ka ci wannan masara dan kar ka mutu. To kaga an ubiha lil haja, to tuqaddaru bi qadariha. To sai ka ci wannan dan ka samu rayuwa. To bai halatta kuma ka zuba a jakarka ka tafi da guzurin masara ka dawo da shi gida ba. Kuna tare da ni? To wannan kenan. Wannan bawan Allah yana da uzuri, ba zai iya yin sallah a tsaye ba. To sai sallarsa a zaune ko? Wannan bawan Allah shi kabbara haraman ma ba zai iya yin ta a tsaye ba, to sai ya kabbara haramansa a zaune. Ina fata ana fahimta. Tsaye. Amma duk wanda yake da ikon ya tsaya ya kabbara harama ya zauna, ya ɗauko kujera kurin ya kafe ta ya zauna, to wannan gaskiya kuskure ne. Wato abin da zai baka mamaki, ya ɗauko kujerarsa daga motarsa fa, shi ya ɗauko ta, shi ya riƙo ta ya shigo har masallaci. Duba tsawon mintunan da ya yi yana tafiya da kujerarsa a hannu, ya zo ya ajiye ta a sahu, ya seta ta, amma bai zai iya tsayawa sekon 2, 3, 4 ya kabbara harama a tsaye ba. To wannan tafiyar da ya yi ya ɗauko kujerar ba zai iya ba ne? Zai iya. To kuskure ne mutane suke yin, ina maimaita muku, yin kabbarar harama a zaune a cikin sallar zaune, alhali mutum zai iya yin kabbarar a tsaye. Allah ya sa mu gane. Zama kala biyu ne. Akwai zama wanda yake ala hay'atin shar'iyya, akwai zama wanda yake ala hay'a ghair shar'iyya. Zama wanda yake ala hay'a shar'iyya shine zama kamar haka: mutum ya zauna zaman tarabbu'i ko ya iftirashi ko kuma ya yi tawarruki. Tarabbu'i, iftirashi, tawarruki, zama ne kala biyu. An ce da shi zama, zan yi bayanin su a aikace yanzu. An ce zama ne na shari'a saboda shi ne zaman da shari'a ta yi bayani ta halatta a ibada da wannan zaman. Amma duk wani zaman da ba wannan guda ukun ba, to zama ne na al'ada. To wannan ba shi aka ce a yi sallah a kansa ba. Akwai zama ghairu shar'i, wato kaifiya ghairu shar'iyya, zama akan kujera. Shari'a bata zo da wani zama akan kujera ba, al'ada ce ta kawo kujera, yanayi ne ya kawo kujera. To yanzu shi mai zama akan kujera ya sallah yana da dama ya zama akan kujera ne saboda bai zai iya wannan zaman na, sai in bai zai iya wannan zaman ba. Ku lura ba, idan bai zai iya wannan zama da za mu yanzu kala guda uku ba, to shine zai ɗauko kujera ya zauna. Wataƙila yana da larurar gadon baya, a'a baya iya zama akan kafet ko tile, a'a kaza, a'a kaza. To wannan shine yake da dama yayi me? Yayi zama akan kujera ko zama akan kututture ko zama akan wani roba ko wani abu. Wannan kuma gairu shar'i ne. Amma me yasa yayi gairu shar'i a cikin sallah? Saboda larura, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Ku taho da ni, ku bi ni hankali hankali. Yanzu zan yi zama, zaman da aka halatta mana mu yi shi a sallah kala uku ne. Zama wanda yake ala hay'ati shar'i, ala wato kaifiyar shar'iyya kenan. Yanzu ina tsaye ne, ga zaman guda biyu, wanda zaman da ake yi a sallah ga mai zama a ƙasa. Yanzu ban zo kan mai zaman kujera ba, mai zama a ƙasa. Akwai zaman tarabbu'i, ga tarabbu'i, ga ƙafata wannan ta dama, ga ƙafata wannan ta hagu, sai in shigar da wannan hagun haka, in ɗauko wannan dama sai ne haka. Wannan shine zaman me?
Tarabbu'i, ga gwiwa, ga gwiwa, ga hannu, ga hannu, abu huɗu kenan. Kun gane? Idan tahiya zan yi, kun gani haka ne? Yawwa, wannan zaman ya halatta a yi shi a zaman sallah. Wanda yake da larura, ba yi da lafiya, zai yi zaman sallah, to ya halatta ya yi tarabbu'i. Shi ma wannan zaman guda uku da zan yi, akwai malaman da suka fifita wani a cikinsu, ba wai duka ba ne za ka yi zama a sallah. Wasu sun ce kar kai wannan tarabbu'in, saboda wannan tarabbu'in ai zai baka wahala idan za ka yi sujada. Kalli in zan yi sujada, wayyo haka, wayyo da wahala. Ka gani wannan wayyo wahala, to tunda ya shukku alaika akwai wahala, to ba wannan zaman za ka yi ba. To sai dai kuma idan ima'i za ka yi. Me ima'i? Ga sallar ima'i, zan yi ruku'i, ba zan iya sujjada ba, larura ta ta saka ba zan iya kafa goshina a sallah ba. Ku gane, sujjada a ƙasa shi ma fa rukuni ne. Ba koyaushe haka kurin mutum zai ƙiya kafa goshinsa a ƙasa ba, kurin ya ce shi yana sallah a zaune. Idan za ka iya yin sallah a zaune, to ba za ka iya kafa goshinka ba? In za ka iya kafa goshinka duk da ka yi sallan a zaune, to aula ka yi me? Ka saka goshin a ƙasa. Saboda ana son in za a yi sujjada a yi ta ala saba'ati a'azumin, a yi ta akan me? Gaɓoɓi guda bakwai. To wanda ya sallah a zaune, ya ilahil alami ne, ya cika wannan sharaɗin? Bai cika ba. A sujjada ƙa'ida sujjada ba ta zama sujjada ta cika ba, za mu zo kan sujjada, sai gaɓɓai guda bakwai sun taɓa ƙasa. Idan an baka uzurin ba za ka iya tsayawa ka saurari karatun Fatiha da sura ba ka zauna, to sujjada fa ai za ka iya yi. To tunda za ka yi sujjadarka, ba za ka yi ima'i ba, sai dai in ba za ka iya me ba, ba za ka iya kafa goshinka ba. Kamar misalin an maka aiki a idonka an hana, ko akwai wani ciwo mai tsanani, ko akwai wata larura a tumbinka, ko an maka aiki in ka naɗe aikin zai kwance ko wani abu, wannan larura ne. Idan na zo sujada shi ma zan buga mana misali ya ne sujada akan gaɓɓai guda bakwai. Kun ga wannan zama na ɗaya, zaman tarabbu'i. To sai zama na biyu, zaman wato al-iftirash. Al-iftirash shine zaman sallah guda biyun nan. Kun ga haka? Wannan iftirash kenan. Me yasa aka ce da shi iftirash? Saboda ka shimfiɗa ƙafarka ta hagun ka zauna a kanta. Firash, kaman ka yi wa ƙafarka wato cinyarka ka mata shimfiɗa ka zauna a kai. Wannan shi ma zaman sallah ne na biyu, al-iftirash. Al-iftirash. Kun ga ka shimfiɗa wannan ƙafar, ka kafe wannan. To wannan idan mutum zai yi sallah, an halatta masa zai yi sallarsa, to yayi sallah a zaune a haka. Shi ma idan zai yi sujada kaga ba wahala, zai yi me? Kawai haka zai yi sujadarsa, ko ba haka ba? Tayyib. Zama na uku na sallah shine at-tawarruk, wanda mun yi muku shi, wanda ake zaman ƙarshe a sallah. At-tawarruk shine wannan kafar, wannan ka shigar da ita haka, sai ka zauna a duwawunka a nan a ƙasa haka. Kun gani? Wannan shine zaman me? At-tawarruk. Kenan yanzu muna da zama kala nawa? Kala uku. Ko dai at-tarabbu' ko al-iftirash ko at-tawarruk. Duka dai ba mu da sunansu a Hausa, sai dai mu yi ta faɗa haka, ko ba haka ba ne? Amma dai kun gane ko? Wannan shine at-tawarruk, ƴan uwana na bayana nan haka. Ga nan duwawuna ya zauna a ƙasa haka. Wannan shine zaman tahiya mai sallah raka'a huɗu na ƙarshe, in ka ɗauki wannan ra'ayin na wata mazhaba kenan. Wasu mazhaban kuma sun ce kawai duk iftirash ne. Kun fahimce ni? Tayyib. Waɗannan zaman maki guda uku, ko at-tawarruk ko al-iftirash shine wanda na yi, ko at-tarabbu', duk wanda zai yi sallah a zaune to lalle daga ɗaya daga cikin waɗannan zai. To sai wasu suka ce cikin malamai, Wani zama ne ya kamata ka yi shi idan za ka yi sallah? Suka ce ka yi zaman al-iftirash ko zaman tawarruk, saboda ya fi sauƙi wajen shari'a ta ba da dama a yi shi, to amma zai baka wahala wajen yin sujada. Suka ce to idan ba za ka yi sujada ba fa, to wannan kuma ya fi maka sauƙi. Ya za a yi sujadar in da ruku'i duka? Akwai mai larurar da bayan ma baya iya sunkuyawa, da haka sai ka yi amfani da kanka haka. Allahu akbar, ka yi ruku'i, duk addu'ar da ake ta ruku'i ka yi haka. Sami Allahu liman hamidahu, ka dago, kaga kana zaune. Sujada fa sai ka an yakuna sujudu akhfada min ar-ruku'a, sujada ta zama ta fi sunkuya, shine akhfada, ka sunkuyar sama da yadda kai ruku'i, sai ka yi haka. Allahu akbar. Kun gani, kun gane akwai bambanci ko? Yanzu ina sallar zaune ne, ina tsaye, ga tsayuwa na a haka, kaf kowa yana tsaye, kai kuma kana zaune saboda kai dan larura ne. An fahimta? Za a yi ruku'i, to ya za ka yi an yi ruku'i? Sai ka yi haka. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kan ne kawai yake aiki. Sami Allahu liman hamida, ka daga. Sujada fa, to sai ka dan matsa. Allahu akbar. Kaga sujada ta fi me? Sujada ta fi ruku'in sunkuyo. Kuma duk lokacin da mutum zai yi sallah ima'i kenan, dole ruku'in ka ya bambanta da sujadarka. Sannan wanda ba zai iya amfani da kan ba fa, kamar wataƙila an yi wani aiki kan ma ba a so ya motsa, an riƙe shi ma, akwai kan da ana iya riƙe shi da plaster ko wani abu, an riƙe a ce kar ka yadda ka juya ko motsa kar ka yi haka, gam yake. Allah raba mu da larura. To shi kuma sai amfani da me? Da hannunsa haka. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Ai akwai larurar da za ta sa nan ɗin ma ba zai motsa ba, ko ba haka ba ne? Shi addinin musulunci ba abin da ya kai shi daɗi, ba abin da kuma ya kai shi sauƙi, musamman idan mutum ya karanta. Yanzu ni abin da ya dame ni a nan, zan ci gaba ne. Kun gane zaman da ake yi idan za a yi sallah? Kun fahimci wannan? Tayyib. To ina zaman mai kujera kuma ya samu gindin zama? Eh, wannan ban da shi mun yi shi iqa'a kenan. Eh, ban da shi in za ka yi sallah, sai dai in ba za ka iya ɗaya a cikin waɗannan ba. Ka gane, kamar wataƙila hannayen suna ciwo, eh, ko an matse ka, ai larura ce matsewa. To yaya zama mai kujera ta samu asali? Asali idan mutum zai iya sallah a ƙasa, to yayi sallah mai a ƙasa. To wanda yake da larurar baya iya zama akan wannan kafet ɗin. Ban san me larurar ba, amma dai akwai larurar. To kaga shi yana dama ya me ya hau sama. To kujera kuma bai zai kai wannan naɗewar ba. Kujera bai za ka iya iftirashi ba, za ka iya tawarruki ba. Musamman wasu 'yan ƙananan kujeru kamar roƙo su aka 'yan firit. Kaga wannan ba za ka yi komai ba. To shi kuma wannan zama ne kenan ya zama mai larura ce, amma wannan shine zaman sallah na shari'a. Wancan zama na kujera kuma tunda ba za ka iya waɗannan guda ukun ba, to shine za ka ɗauko kujera. Allah ya taimaka. Bari mu ci gaba kaɗan. Me yasa aka fifita waɗannan zamammaki guda uku wanda aka ce wato a jilsa ne alal hay'ati shar'iyya? Saboda shine mutum wato yana kusa da ƙasa, yana kusa da ƙasa. Kuma shi kullum mai sallah idan zai yi ruku'i kaga yana daɗa kusantan ƙasa ne, in zai yi sujada yana daɗa kusantan ƙasa ne. To kai zaman da kana dab da ƙasa, gabanka za su taɓa ƙasa, shine yafi akan kai zaman da baka iya taɓa ƙasa. Kuna fata kuna fahimta. Zama akan gado ya halatta inda larura ba za a yi wannan ba. Zama akan kujera ya halatta, ko kuma idan akwai wani uzuri da sauransu. Ana so in mutum ya zo yin tahiya ya zama lasiqan, wato mulasiqan bil ardil ard, ya haɗu da ƙasa. Tahiya ana so kana yin ta ga ka ga ƙasa a haɗe. Makasudi na shari'a shine lalle mutum ya zamanto qaribin min al ardi, musamman zai sujada tsakanin sujada guda biyu, ya zauna ya ɗaga, ya zauna ya ɗaga. Malamai suka ce idan mutum ba zai iya wannan zama ba sai intiqali Zuwa ga wannan zama na gairu shar'iyya shine zama munfasilan anil ard, ya rabu da ƙasa, tunda ba zai iya wannan ba kamar yadda na bayani, sai hau kan kujera ko ya wani abu saboda ba zai iya wannan zama ba. Ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Idan ya zauna mutarabbi'i ko muftarishi, shi ma malamai suna da bayanai akan haka. Imam Tabarani da Ibn al-Munzir duk sun yi magana akan wannan bayanai da na muku, Allah ya musu rahama. Wasu malamai suka ce abin da aka rawaito sallar sahabbai, yanzu mun shiga a cikin guda ukun ma wanne za mu fifita. Wasu malamai suka ce na farko kowane zama za ka yi kamar da Ibn Munzir ya faɗa da kuma Imam Tabarani a cikin Al-Awsat ya faɗa. Wasu kuma suka ce a abin da aka rawaito sahabbai suna yin zaman sallah shine yanda ake zaman tahiya haka ake zaman sallah. Kaga wannan ra'ayin ya kori tarabbu'i, maganan zaman harɗe ɗin nan ko to babu shi. Suka ce in dai yanda aka ga sahabbai suna yi ne to shine. Suka ce yau me ya kawo ni tarabbu'i? Duk a cikin sallah akwai inda aka ce kai zaman harɗe? Suka ce wannan ba'id an hay'ati salah, ya nisanci yanayi na sallah. Amma wane zama ne yayi daidai da yanayin sallah? Shine zaman tahiyya ko na farko ko na biyu. Da haka in za ka yi sallah abin da ya fi daidai to shine kai zaman tahiyya, kai zaman tahiyya na farko ko na biyu. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai mai uzuri ne, mai larura ne. Suka ce ku faɗi gaskiya, da zaman tarabbu'i da zaman tahiya ta ɗaya ko ta biyu wanne ne yafi sauƙi? Tarabbu'i ne yafi daɗi kuma har ɗan nan ka zauna daram da ƙam. Amma marar lafiya a ce zaman tahiya, ya zaman tahiyar farko ko ta ma ta biyu, ai an kuntata masa. To kun ji dalilin da yasa aka ce ai tarabbu'i. Suka ce arfaq lil musalli, ya fi sauƙi ga mai yin sallah. Wannan shi ma an ruwaito daga wasu daga cikin sahabbai. To yanzu ya za mu yi? Al'amarin yana da faɗi kuma yana da sauƙi. Kowane zama kai guda ukun nan ya halatta, kuma in kai sallar ka Allah zai karɓa insha Allah ta'ala. Sai dai in kai zaman tahiyya za ka samu sauƙin sujjada, ba za ka sha wahala ba idan akan in kai tarabbu'i. Menene dalilin mu na halatta mutum ya sallah a zaunen ma? Wani zai iya cewa wai waye ma ya ce a sallah a zaune? Me dalili, me hujjar yin sallah a zaune? Akwai hadisin Imran ibn Hussein, Allah ya yarda da shi. Imran ibn Hussein Allah ya jarabe shi da ciwon basir. Basir a larabci shine bawasir. Bahaushe ya ce basir. Da larabci me? Bawasir. Bahaushe ya ce basir. Kun ga ƴan uwan juna ne mu, raba mu kawai akai da larabawa wannan. Basir, bawasir. To Imran ibn Hussein Allah ya jarabe shi da ciwon bawasir. Ya je ya gaya manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, basir ya yi min daga-daga. Kaga ashe tun da ana basir. Allah raba mu da wannan mugun ciwo. Basir ya ce ba zan iya sallah a tsaye ba, basir ya karni. Annabi ya ce da shi kaga Imran, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan. In kana so ka ce wane ne asalin halatta sallah a zaune, shine Imrana ibn Hussein. Me dalili? Ciwon basir ne ya kama shi ya gurin annabi. Ashe basir ɗin nan da Allah ya dora masa dalili ne na shar'anta wa Alhaji wane ya sallah a zaune. Ashe cikin masu uzurin sallah a zaune har da masu basir. In yayi nisa ya zazzago baya iya tsayawa. Ya ce ke sallah a tsaye, in ba za ka iya maka yi a zaune. Fa in lam tastati fa ala jamb, idan ba za ka yi ba ka yi a kishin gide. To wannan sallar ala jambin shi kuma ba ka yin sallah a kwance a kishin gida a haka, ko ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, sai in ka kasa yi a zaune. Ku gane step by step ne abun. Ba za ka iya a tsaye ba to zauna, ba za ka iya a zaune ba ka kishin gide. To akwai na huɗu ma, idan ba za ka iya kishin gide ba fa aumi ima'an, ka yi shi a matsayin nuni da ishara. Ko da mutum yana kwance akan gado baya iya motsa kansa, baya iya motsa kaza, to zai iya yin ima'i. Akwai wanda zai yi ishara ma, kai akwai sallar da ake yin ta haka, kaga haka kawai abin da zai iya motsawa a jikinsa yatsa ne.
Duk wannan hukuncin sallar mai uzuri ne. Sai haka yana tsaye kenan ya gama karatun Fatiha, in ya ga dama har Bakara ma ya iya karanta haka. Kaga wannan yatsar ita ce shi fa a tsaye. Me yasa? Duk gangan jikin ya collapse, bai zai iya amfani da ko ina ba. Zai ruku'i sai haka, Allahu akbar. Kaga ruku'i, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, sami Allahu liman hamida, ya miƙe hatta ta'tadila qa'iman, sai sujada, Allahu akbar, sai kafa wannan dan yatsa sai ta taba wannan, Allahu akbar. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sai ce kai sallah ala jambin, a kishin gidi, idan ka ga ba za ka iya yi ba. Malamai suka ce wannan ya nuna annabi ya sauƙaƙa ga mai uzuri, musamman mai ciwon basir ko mai wani ciwo makamancin wannan, ba wani damuwa ya sallarsa a zaune ko a kishin gide, ba sai ya a tsalle a tsaye ba. Ha, to ashe wannan dalili ne na a halatta mana mai sallah a zaune. In an samu rukusa, in an samu uzuri, to rukusa ta zo, babu laifi. Idan kuma babu wannan ɗaya daga cikin abin da aka faɗa, to fa ba za a yi sallah a me ba, a zaune ba. To wannan kenan. Iya ɗan abin da zan iya gaya muku a gurguje akan abin da ya shafi yin sallah a tsaye da kuma hukuncin yin sallah a zaune. Na gaya muku ga yadda ake so a yi sallah a zaune, ga kuma yadda ake so a yi a tsaye. To sai rukuni na gaba. Malam ya ce takbiratul ihrami, kabbarar harama, ko kuma at-tahrimiyya, kamar yadda yake a littafin ku ko at-tahrimiyya. Idan zaka fassara kalmar tahrimiyya da Hausa fa, ana nufin haramtawa, fassara ta ɗaya, ko kuma himmatuwa da ɗaukan niyya. Ina fata ai wane yayi harama, ko kuma ai an haramtawa wane, kaga duk kalmar ɗaya ce. To abin da ake nufi da takbiratul ihram shine a yi ta a tsaye na farko kenan, a qiyamu ma al-qudra, sannan kuma kabbara. Ita kabbara harama tana da abu guda biyu ne a cikin ta malam. Akwai rukunin farko a tsaya cak, akwai rukuni na biyu furta kalmar kabbara harama. Yanzu magana ta duk za mu fafata ne akan kuma me kabbarar harama. Kabbarar harama, tsayuwa domin kabbarar harama, ko duk mun karanta tsayuwa domin kabbarar harama. Ashe ita kanta tsayawa don kabbarar harama wani rukuni ne mai zaman kansa. Me ake nufi da wato tahrimiya? Shine duk lokacin da mutum ya himmatu da yin kabbar harama, zai yi kabbar harama, kaga an haramta masa magana, tahrimiya kenan. An haramta masa cin abinci, tahrimiya kenan. An haramta masa shan ruwa, tahrimiya kenan. An haramta masa kalle-kalle, tahrimiya kenan. Da haka an ce da ita ta harama ne saboda an haramta masa yin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Kuna tare da ni ko? Tayyib. Kenan duk wanda ya kabbara sallah ya daina waɗannan abubuwan. Ita ce take rufe komai, sai dai kawai mutum ya zamanto musalliyan, mai sallah ne, yana fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ita ce dalilin shiga cikin sallah. Menene dalilin ta? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi, idza qumta ila salati fakabbir. Idan qumta, in ka tashi, kaji sai ce in ka tashi, ila salati, zuwa sallah, fakabbir, kai kabbara. Wannan umarni ne, al'amru yaqtadi al-wujub. Umarni yana nufin me? Wato wajibci, saboda manzon Allah ya yi umarni. Abinda malamai suka ce dangane da kabbara harama, an samu riwaya wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan kabbara harama kaɗai sama da hadisi 60. Hadisi nawa? Iya kabbara harama kawai hadisi 60, duk akan bayani dangane da me? Kabbara harama, daga sahabbai daban-daban. Daga nan malamai suka ce tab, ashe harkar kabbara harama matsayinta ya kai ma mutawatiri. An kallafa wa wato mai sallah yayi kabbara harama, dan in bata yi ba to sallar sama bata yi ba gaba ɗaya. Saboda hadisin ya ce tahrimu hat takbiru wa tahlilu hat taslimu. Tahrimu ha fara sallah, haramta abubuwa a cikin sallah da yin Allahu akbar, wa tahliluha halatta wa mai sallah yayi abin da aka haramta masa, at-taslimu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan aka samu wannan, in ka kabbara to hukuncinka mai sallah ne, ka shiga cikin sallah kenan. Idan kuma baka yi kabbara harama ba, to sunanka gairu musalli, ba mai sallah ba ne. To ita kabbara harama malamai suna da fuska guda uku akan ta, magana guda uku. Na farko, ba ta yiwuwa sai da lafazin da shari'a ta ce a yi ta da shi. Wannan hukuncin farko kenan a kabbara harama. Magana farko, ba ta yiwuwa sai da lafazin da aka ce a yi ta. Wannan shine a maslakin Malikiya da Hanabila suka tafi a kai. Kamar ya wani lafazi ne aka ce a yi ta? Allahu akbar, Allahu akbar. Duk duniya kabbara harama Allahu akbar, Allahu akbar shine. Magana ta biyu, ya halatta mutum ya ce Allahu akbar. Wannan ra'ayi na biyu kenan, da duk wani lafazin da ya yi kama da Allahu akbar. Wannan kuma ra'ayin Shafi'iyya ne. Ya halatta mutum ya ce Allahu akbar wa mashtukka min hadha lafzi. Kun ga mazhabar huɗu ce ko? Malikiya, Hanabila ta su Imam Ahmad sun ce ba a faɗan kabbara harama sai Allahu akbar. Shafi'iyya suka ce ya halatta a ce Allahu akbar da kuma duk lafazin da aka ciro shi daga Allahu akbar, kamar ka ce Allahul akbar, ko ba ka ba ne? Kaga ai duk dai ma'anar ɗaya ne. Ina fata ana fahimta. Allahul akbar da sauransu, ko Allahu a'zam, kaga shi ma na nufin girma ne, ko Allahu a'la, duk me ma'anar? Maɗaukaki, mai girma. Wani a wani mazhaba? Shafi'iyya. Amma ku gane bambancin Shafi'iyya, suka ce sai lafazin da yake an ciro shi yana da alaƙa da mai Allahu akbar ɗin. To sauran mazhaba ɗaya a cikin guda hudun ba sai Hanafiya ba. Abu Hanifa ya ce ku daina ɓata lokacin ku, duk wani lafazi da zai nuna kawai wato a girman Allah kawai a yi da shi. Kullu lafzin dalun ala ta'zim yajuzu an yuftataha as-salatu bihi. Allahu al-azim, kamar yanzu a yan Hanafiya wani ya zo liman zai ce Allahu al-azim alhamdulillah, dan Hanafiya ne. Ko Allahul Jalil, Allahul Karim, Allahul Wahhab, Allahul Qahhar. A mazhabin wa? Hanafiya. Kullu lafzin yadullu ala ta'zim. To wannan shine ra'ayin mazhaba guda huɗu dangane da wannan kabbar harama. Me zance mafi inganci? Faɗin Allahu akbar. Ba a taɓa samun annabi ko wani sahabi ya yi amfani da wani lafazi ba Allahu akbar ba. Da akwai shi to da an faɗa. Da sahabbai sun fahimci haka, ai da sun yi. To ya za a zo a juyar da mu sallah? Ai ba abun wasa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Sai kuma matsalan tsayuwa, na muku bayani. Daga cikin kurakuran da mutane suke, mutum ya kabbara harama a me? A zaune, ko yana tasowa bai tsaya ba. Dole sai mutum ya gama tsayawa. Suka ce fala tanaqidu takbiratul ihram illa ba'da thubutil qiyam. Ba a ƙulla kabbara harama sai an tabbatar da an gama tsayuwa. Dan annabi ya ce idza qumta ila salati fakabbir. Idza qumta, idan ka miƙe, kar ka yi a zaune. Da haka lallai kabbaran murattaba ne alal qiyami, an gina ta ne akan me? Tsayuwa. Sai an tsaya sai a yi ta, ba a tsaya ba ba za a iya yin ta ba. In ko an yi ta to ba ta yi ba. Sai rukuni na uku, qira'atul Fatiha, karatun Fatiha. Karatun Fatiha ko kuma ya ce al-Fatiha. Gaskiya faɗin karatun Fatiha ɗin shine yafi dacewa. Ana nufin qira'atu suratul Fatiha. Karatun Fatiha rukuni ne. Duk wanda yi sallah Bai karanta Fatiha ba, sallarsa ba ta yi ba. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, in ji annabin rahama. Duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, sallarsa ba ta yi ba. Ayyuma salatin la yuqra'u fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidajun khidajun. Duk sallar da annabi ya ce duk sallar da ba karanta Fatiha a cikin ta ba ta zama tsumma, ta zama tsumma. Ana nufin naqisa, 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 tauyayya ce. Waɗannan hadisai guda biyu tabbatattu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya kuskure ya yi sallah bai karanta Fatiha ba, ko ta farilla ko ta nafila, sallarsa ba ta yi ba. Sai dai sabon musulunta wanda yanzu ya ma shiga musuluncin bai ma koyi Fatihar ba. Kun fahimci wannan? Da kuma mutumin da ya gamu da ciwo ya manta komai gaba ɗaya. Yanzu ya farka amma komai ya manta. Allah ka raba mu da larura. Komai ya manta, ya manta sunan 'ya'yansa, ya manta sunan matarsa, komai ya mala. Akwai wanda hatta tsayuwa sai an koya mai. Ƙwarai, ba zai iya gane ina ne banɗaki ba, komai ya manta. Yanzu kuma memorin za ta dawo sabuwa. Allah ya kiyaye mu. Total delete kenan aka yi masa, an yi deleting komai. Allah ka tsare mu. To a cikin karatun Fatiha akwai matsaloli, bari mu ja su a gurguje. Na farko dai, karatun Fatiha dole ne, rukuni ne cikin rukunan sallah, saboda sunna ta tabbatar akan haka, mun kuma karanta muku. To yanzu matsalar karatun Fatiha, annabi ya ce duk sallar da ba a karanta Fatiha ba, ba ta cika ba ko babu ita ba. To sai wani ya zo yin sallah mai raka'a huɗu, sai ya karanta Fatiha ɗaya a ciki. Ya ɗabbaka wannan hadisin ko bai ɗabbaka ba? Ku kula fa. La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Ayyu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidaj. Duk sallar da ba a karanta Fatiha ba ta zama tsumma. To yayi sallah yayi Fatiha, amma ɗaya yayi Fatiha ɗaya, sauran bai Fatiha ba. Ya karanta Fatiha a sallarsa ko bai karanta ba? Eh, a sallarsa ya karanta Fatiha? Ya karanta? To kenan sallarsa ta yi. Ikhtilafa ulama kenan. To barin taƙaice muku wahala. A mazhabar Malikiya, Imamu Malik yana da ra'ayin cewa ya halatta mutum ya wullar da karatun Fatiha a wata raka'a in yayi a wata, a Malikiya. Amma wannan ra'ayin ya sha kashi a wajen malamai, an mai da martani. To yanzu abin da zan tattauna da ku kenan a nan. Wannan ana nufin a fi jami'is sala, la yaktasu bi juz'in min as-sala. Hadisin ba yana nufin la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, ana nufin koda yayi a wani juz'i, wani ɓangare ba. A bi jami'i sala, ai sallah ai a dunkule take, daga raka'a ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Yanzu idan mutum ya raka'a uku kadai a raka'a mai huɗu tayi? A'a. Da haka ana nufin gaba ɗaya duk inda ake yin Fatiha, in baka yi Fatiha a wurin ba, sallaka ba ta yi ba. To yaya za ka zo wurin da ana yin Fatiha kuma kai shiru baka yi Fatiha ba, ka ɗauko wani abu ka karanta a wurin? Kenan wannan hukunci a duk inda ake Fatiha, in dai ana Fatiha to sai ka yi. Wannan kuma raddi ne ga wasu malaman da suka ce abin fa yana da yawa, sai kun yi haƙuri tunda duk akan sallah muke. Akwai ra'ayi na wasu malamai da suka ce wai wannan rakawoyi biyu na ƙarshe na bayan la'asar ba Fatiha kaɗai ba, na bayan magariba ba Fatiha kaɗai ba, ba bayan magariba muna nufin raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan la'asar, raka'a biyu bayan azhar, suka ce ya halatta ka wullar da wannan fatiyoyin ma baka karanta su ba. Ga ina jin ko mutum ɗaya bai zai goyi bayan su ba a masallacin nan. Duk ra'ayyuka ne wanda za mu zo mu karanta su, amma dai ba daidai ba ne. To kenan hadisin yana nufin me? Dukka raka'o'in gabaki ɗaya. Wasu sun ce in ya karanta a raka'a ɗaya sahhat salatuhu, amma ra'ayin bai yi ba. Na yi muku bayani, Imamu Malik Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin riwayoyin Maliku ɗaya ba duka ba, yana da riwaya ne guda biyu. Law taraka al-Fatiha fi raka'atin min ruba'iyyati sahhat salatu, inji Maliku. Shi ma an maida masa martani, Allah ya ji kansa rahama. Da haka dole sai an karanta raka'a, la budda min qira'ati al-Fatihati fi kulli raka'atin. Dole sai an karanta Fatiha in dai an miƙe a tsaye da sunan an yi raka'a, Ba a kiran raka'a da sunan raka'a sai an karanta Fatiha. Shine zancen kawai. Kowace raka'a. Dalili shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai karanta Fatiha ba bi Ummul kitab ko bi fatihatul kitab ba ta yi ba. Dalili na biyu, kamar yadda ya zo a cikin hadisul qudsi, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da ni da bawa na kala biyu, kashi biyu. Sai ya kawo Fatiha. Idan ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce majjadani rabbi abdi. In ya ce kaza, duk gabar da ka faɗa a karatun Fatiha Allah yana maida maka amsa. Suka ce ai wannan hadisi yana nuna mana yoya ma za a yi a ce ka tashi ka yi sallah ka yi raka'a ba karanta Fatiha ba. To wannan ganin da kake yi da Ubangiji, innal musalli yunaji rabbahu, kenan ai baka yi ta ba. Allah ya ce da ni da bawa na muke tattaunawa a sallah. Suka ce rukuni ne, dole ne sai an yi. Ina fata ana fahimta. Don haka dole ne kowace raka'a sai an yi ta, kuma raka'a ba ta zamantowa mai sunan raka'a sai an yi karatun Fatiha. Kenan ra'ayin nan da ya ce kar a yi ba duka ba, ma'ana ba sai an karanta duka ba, gaskiya ra'ayi ne wanda yake mai rauni. Sannan kuma hadisin musi'u salatihi da muka karanta da ko hadisin musi'u salatihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa bayani, ai cewa wa zalika fi kulli raka'a, kowace raka'a. Kaga ai akwai karatun Fatiha a ciki, a kowace raka'a ya ce kayi sujada, kayi ruku'i, kayi kaza, ka karanta Fatiha a kowace raka'a. Na gaya muku akwai malaman da suka tafi akan a kishiyar haka, amma ra'ayin ba mai ƙarfi ba ne. Ina maimaitawa ne don kar wani ya je hukunci da shi. An samu wata riwaya akram kallah, an samu wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas, na biyu daga Ibn Umar, Allah ya yarda da su, sun yi rahusa cewa ba dole sai mutum ya karanta Fatiha a duk cikin rakoyin sallarsa ba. Ku nutsu, ku nutsu. Daga waye? Ibn Abbas. Daga waye? Ibn Umar. Waye ruwaito wannan? Imamu Malik ne ya ruwaito wannan zancen a cikin Muwatta daga Umar bin Khattab. Maganar wullar da Fatiha a rakoyin biyun ƙarshe ɗin nan, in ka ga dama ba sai ka karanta Fatiha ba a rakoyin biyun ƙarshen nan na azahar da la'asar, ko kuma raka'a ɗaya ta bayan magariba. Akwai riwaya daga Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Malik ya fitar a cikin Muwatta daga Umar dan Khattab. Ya za a yi? To sai Allah ya taimaka, riwayar mai rauni ce. Habba malam, ai wannan akwai bugun zuciya ai. Riwayar riwaya ce gariba. Ya aka yi? Aka ce eh, hadisin da annabi ya magana akan wajibcin karanta Fatiha a kowane rukuni, a kowane sallah, bai zo musu ba ne. Ba wani mamaki dan Ibn Abbas ya faɗa ko dan Ibn Umar ya faɗa. Sai mu ce wataƙila lokacin da aka yi hadisin bai zo musu ba. Ina fata ana fahimta. Abu na biyu, idan ga magana annabi ga maganar sahabi, wanne za a bi? Ta annabi. Shikenan, ba ma buƙata. Ai ita sunna daɗi ne da ita. Ko wani zai ce to ai wani ya ce, sai ka ce to ai annabi ya ce ai. Shiru, babu wani zance. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ina fata ana fahimta. Da ba don lokaci yayi ba, da na yi mana magana akan abin da ya shafi hukuncin karanta Fatiha ga mutum ɗaya da liman da mamu, shine karatun da za mu tashi. Yau wannan hukuncin duk da muka yi na karatun Fatiha ya shafi liman, ya shafi mamu, ya shafi mutum ɗaya. Daman masu sallan guda uku ne ai, ko dai liman ko mamu ko mai yi shi. Akwai? Babu. To shine karatunmu na sati mai zuwa in Allah ya so yadda. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu fahimta. Na'am, amin amin. Sallar farilla eh. Ban ji ba. Eh, baka na yi. Mun karanta sunna ne, sunna ne mai ƙarfi a cikin sallah.
Lokacin muna farko farko littafin baka zo ba. Sunna ne mai ƙarfi, wasu kuma sun ce dole ne don kullum ana yi. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.